Ko ba yanda za a yi duniya ta ji tausayinsa. Mutane suna mutuwa da yunwa, babu magani a asibiti, babu komai. Ka ji asara fa irin ta wannan gwamnatin sojan. Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta ba da magunguna da sauran abin da yara za su ci domin watan a kare mutuncinsu, a kare su daga yunwa. Abin da ya fito daga bakinsa, saboda jahilci irin nasa, sai ya ce wai Majalisar Ɗinkin Duniya suna da labari za su shigo da makamai ta wannan abin. To yanzu ban da kidahumin shugaban ƙasa, mai amfanin ka in ka san tsaro? Su shigo da shi mana, a airport za su sauka, in ma a boda ne da sanin ka za su sauka, kuma sai an ce da boda su checking din wannan kayan, ko kuma kai ka zo da kanka kana tsaye a checking din wannan kayan in a airport ne haka.
Amma idan aka haɗa baki da kuma jami'ai da wasu ma'aikatan da
shine na ce ya zo da kansa mana.
Eh, wai su ma'aikatan da za su binciki kayan, tunda dai ka san ba zai iya bi kowane abu sai an ɗaga an duba an gani.
To sakarai ne, abin da yasa daƙiƙi ne. Amma in ba haka ba, ina tsaye sai ya ce mota da mota sai an duba. Ai ba motocin gaba ɗaya za su zo lokaci guda ba, a duba ya gani. Amma saboda sakarai ne, ba da kishin ɗin Nijar ɗin, sai ya ce ba za su karɓa ba. Kaga wannan shi yake kashe 'yan Nijar. Duk bala'in da mutanen Nijar suka shiga ciki yanzu, wannan shugaban ƙasar sojan shi ya haddasa musu bala'in, shi ya haddasa musu masifa, shi ya haddasa musu tajarima, shi ya haddasa musu yunwa take kashe mutane a Nijar. Kuma takunkumi da ake magana, ba za a taɓa cire wannan takunkumi ba. Gishiri ya ishi kan kaza. Idan yana son mutanen Nijar, dole ne yadda da hukuncin da ECOWAS ta shirya masa, isaki Bazoum tare da iyalinsa, dole kuma sai ya ko yana so ko baya so.
Ya haƙurƙurtar fa da Cewar su ƙara haƙuri akan wannan yanayi, tunda shi ya san abubuwan da suke
Alhaji, ka taɓa jin ɗan adam ya haƙura yunwa tana kashe mutane, ka ce wai su haƙura, lokacin da shi yake cin dankali da ƙwai, yake cin dukkan abin da yake so saboda shi shugaban ƙasa ne? Shikenan, mutane yau gashi abinci ya gagare su, mutuwa suke yi, yara gashi nan cuta tana kama su ta rashin cin abinci, duk sun yaƙune. Sannan yazo ina wannan magana banza, magana wofi. Mutane mahaukata ne irinsa? Ai ba za ta yiwu ba. Dole ne i yadda, kuma ko yana so ko baya so, wallahi sai ya bar mulkin Nijar da ƙarfin ikon Allah, ko da tsiya ko da arziki. Abin da yafi musu sauƙi ma, iban mulkin Nijar a cikin arziki, abin da i ɗiba na talakawa ije i tsira da shi, ya zo ice ƙungiyar ECOWAS ta masa afuwa, ya sauka, zai sauka daga kan wannan mulki a wata kaza ko shekara ɗaya, sannan a yi masa afuwa, i tattara inasa inasa, i koma can wajen iyalinsa.
Duk da goyon bayan da yake samu daga ƙasashe irin su Mali, wanda suke ganin cewar ma yanzu sun yi ƙungiya su mata su gashi sun zama su uku, wataƙila su ma za su iya samun magoya bayan da za su ƙara.
To dan Allah, tsakanin Mali da Burkina, dan Allah, kowa ina ta kansa, kowa 'yan tawaye sun ishe shi, sannan su zo suna magana banza. Kuma ba wasu ƙasashe ne masu ƙarfi ba, ballantana ka ce ba wasu ƙasashe ba ne manya-manya, bare ka ce 'yan kucikul kucikul ƙasashe ne fa, kuma ya zo ya haɗa kai da su. Ai ka ga zancen banza ne, gaba ɗaya za su taru su lalace, domin su kansu mutanensu suna yunwa, suna bala'i. Ta waye ta kusa cin garin, ta kusa cin jihar, ta kusa cin watan capital ɗin Burkina Faso. Ya za su yi? Malalaci ne ya haɗu da malalacacci, mara mutunci ya haɗu da mara mutunci. Su ne sojojin da suka yi juyin mulki na banza da wofi na buƙatar kansu. To su zo su taru ɗin, in suka taru gaba ɗaya za su lalace, kuma gaba ɗaya za su narke. ECOWAS ba za ta bar wannan ba. Shi isa nake godewa minista watan na harkokin waje Tugga, da ya tsaya kai da fata ice dole sai ECOWAS ta yi maganin wannan rashin kunya, domin idan aka bar mutanen Nijar aka ce wannan sojojin an bar su, za su ringa ihu an ji tsoron su akan propaganda da suke dan a zauna lafiya, kaza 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 kaza. Shi isa ike cewa ba za a buɗe boda ba sai sun cika sharuɗa. Don haka ina godewa watan ministan harkokin wajenmu Tugga da ike wannan al'amari i shiga tsakani. Ɗan kishin Nijar ne kuma ɗan kishin Najeriya ne. Har aka samu wasu wawayen malamai suke zagin su, har aka samu wasu 'yan iska a cikin Nijar marasa mutunci suke challenging ɗinsa. Saboda menene? Ba 'ya'yan manyan mutane bane, ba 'ya'yan tsatsan arziki bane, shi yasa suke challenging ɗin ministan harkokin waje na Najeriya. Ministan harkokin wajen Najeriya mutum ne da ya saba gwagwarmaya, ɗan siyasa ne grassroots, kuma ɗan manyan gida. Ka sani ya riƙe ambassador a babban ƙasa wacce ake ji da ita a duniya, shine Germany. Ya zauna a Cologne. Buhari ne ya bashi wannan ambassador.
Kuma aka zo saboda ƙwarewarsa da gogewarsa, aka zo aka bashi ministan harkokin waje a ƙarƙashin gwamnatin Ahmad Bola Tinubu. Ahmad Bola Tinubu ya san zai iya, ya san ƙwararre ne akan wannan sha'ani. Don haka ba zai yadda a cutar da Nijar ba, kuma ba zai yadda a cutar da Najeriya ba. Ina kare mutuncin Najeriya, ina kare mutuncin Nijar. Don haka Tiga, ina tabbatar maka mutane suna tare da shi, mutanen arziki, ba mutanen banza irin na wannan sojojin
ba. To amma kwamanda, shi shugaban ƙasar kana tunanin zai miƙa wuya idan aka yi hadani da cewar yau kusan mako ɗaya da yin wancan hukunci, amma ya ce ga matsayar da ya ɗauka, kuma gashi yanzu tafiya kwana 7 da yin hukuncin, har yanzu ba wani abu da aka yi na yunkurin sakin shi?
Wahala za ta sa ya miƙa wuya. Ina tabbatar maka mutanen Nijar idan bala'i ya musu yawa za su fito su yaƙi wannan lalataccen sojan mara alƙibla. Ina tabbatar maka ECOWAS ba za ta cire takunkumi ba ko ɗaya. Bola Tinubu ba zai taɓa cire takunkumi tsakanin bodan Najeriya da bodan Nijar ba. To idan haka ne, nama ya da romo ɗanye kenan. Waɗanda kake jin suna surutu ko a manyan arewa, galibin su ejoji ne da ake fitar da watan kaya ta hanyar su, ko mai kyau ko mara kyau, don su samu abin da za su samu. Ai a lokacin Buhari manyan ƙasar nan da yawa sun fito suna wannan zancen banzan. Saboda menene? An ba su kwangile su yi magana a saki wasu motoci su shigo Najeriya, suna da kamasho kaza. Ai an yi ba a kuma a gaban mu aka yi. To su irin waɗannan har yanzu su suke wannan surutun banzan tsakanin malamai da suke da biyan buƙata ta wannan hanya da wasu 'yan kasuwa da wasu kuma sarakuna da suke magana banza a buɗe boda. Ba za a buɗe boda ba, saboda buɗe boda ya zama buɗe rikici ne tsakanin mutanen Nijar watan da mutanen Najeriya. Rikici shine za a shigo da kayan haramtattu ta wannan hanyoyin da aka rufe boda. Idan haka ne, ai an buɗe boda tsakanin ruwa, ka je ka yo odar kaya ka shigo da shi ta Lagos, ko ka yo odar kaya ka shigo da shi ta Malafil, ta Kebbi State kenan. Duk wannan bodojin ba su isa ba. Mutane kawai suna shirme saboda biyan buƙatar kansu. Ƙasar ma ta shiga cikin masifa. Najeriya ba abin da yi musu zafi inda za su samu abin da za su kare mutuncinsu da su da 'ya'yansu. Don haka wannan mu ba za mu yarda da shi ba. Ahmad Bola Tinubu ya yi daidai da mataimakinsa Kashin Shatima, mutumin albarka, dan mutunci, dan manyan mutane. Ba za a buɗe boda ba. Kuma waɗannan mutane duk da suke zancen banza ba sa zaɓe. Bare ka ce za mu ƙaru da ƙuri'arsu, ba sa zaɓe. Kana ina galibinsu suka ce a zo a yi Atiku, Atiku ɗan arewa ne, Bola Tinubu ba ɗan arewa ba ne. Muka fito muka ringa yaƙi da su, muka ce Bola Tinubu ɗan Najeriya ne, kuma Bola Tinubu uba ne shi a APC, kuma ya taimaki shugaba Muhammadu Buhari. Muna so mu nuna masa cewa mu 'yan arewa 'yan halak ne mu. Don haka muka ce sai an zaɓe shi. Dare da rana muka ringa tallansa har muka ja ra'ayin mutanen kirki aka zaɓa Ahmad Bola Tinubu. Amma don haka mutanen su zo suna zancen banza wai a buɗe boda, an ƙi a buɗe boda. Ina kiran mai girma Ahmad Bola Tinubu da babban murya, kada ka buɗe boda. In ka buɗe boda, to duk abin da aka shigo mana shi Najeriya aka zo aka ta mana da hankali, haƙƙi yana kanka a matsayinka na shugaban ƙasa.
Kuma ko tsaron ne ba ku da shi, tunda kai ma da bakinka kace ga can an kawo magani a jamhuriyar Nijar, shi shugaban ƙasar ya ce ba za a shiga da shi ba saboda tsoron abubuwan da aka kullo a ciki. Yanzu kana cewa ka a buɗe boda saboda gudun kada a shigo da wani abu, jami'an da za su kula da bodan ne babu komai?
Ai abin da yasa ka san ba za ka iya haɗa Nijar da Najeriya ba, domin mun ninka Nijar a yawan mutane wajen su 10. Don haka ba za ka haɗa ba, kuma wayewar kanmu ba ɗaya ce da mutanen Nijar ba. Wasu daga cikinsu, kar ku ce gaba ɗaya ne muku kuɗin goro, a'a, ba haka ba ne. Akwai ƙidahumai cikin ku wannan kansu bai waye ba, ba sa iya sanin gabar ballantana su san yamma. Su ne suke tare suke ta surutun banza a social media, suke goyon bayan lalataccen wannan sojan da ya kawo rashin zaman lafiya a Nijar. Don haka muna godewa ambassador mu, kuma muna godewa ministan harkokin wajen mu Tugga, mutumin arziki, mutumin kirki, wannan isan mutunci, ɗan manyan mutane. Ka san ma watan akwai wani abu da zaka lura da shi inda zaka san Tugga yayi nisa wajen mu'amala, wajen kishin Najeriya, wajen kishin ƙasar Najeriya. Ka san yau kamar kwana 3 kenan a matsayinsa na ministan harkokin waje, da kuma Abdulmumin Kofa shine ciyaman na kwamiti na harkokin waje, sannan kuma Abu Lolo ɗan gidan Sani Bello shine ciyaman na kwamiti a majalisar dattijai na harkokin waje. To ka san sun yi taro, da suka yi taro sai suka tafi wajen mai girma Ahmad Bola Tinubu domin su gaya masa ga abin da suka tattauna. Kusan akan Nijar ma aka yi magana. Amma Abdulmumin Ƙofa da ya tashi propagandarsa ta banza ta wofi, sai ya rubuta a cikin watan social media cewa sun je sun gana da mai girma Ahmad Bola Tinubu, kuma ya gaya masa yadda za a samu zaman lafiya a jihar Kano. Ƙarya yake yi, ina tabbatarwa da al'umma ƙarya yake yi. Wannan kwamiti, saboda shi ina ciyaman a majalisar tarayya, shi Ƙofa, shi kuma Sani Bello ina ciyaman na kwamiti na harkokin waje a majalisar dattijai, shi kuma mai girma watan ministan harkokin waje, sai suka yi wannan taro. Sai ya amfani da wannan taro. Ka san 'yan Kwankwasiya, duk girman su, duk tunaninsu da hankalinsu, wani zubin sukan zama wawaye, sukan zama watan mutane masu son zuciya, masu farofaganda banza da wofi. Suka zo suka yada farofaganda.
Amma fa
Ina zuwa tukunna, ina zuwa. Nan Kano suka zo suka ruɗe cewa ai an yi sulhu, an yi menene. Ƙarya ne. Wannan abin suka je suka tabbatar wa, kuma ba shi yayi magana ba a matsayin ambassador, shine yayi magana lokacin da suka je suka ga shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Amma sai ya propaganda, ya zo ya ce wai ya faɗa wa Ahmad Bola Tinubu yanda za a yi a zauna a Kano lafiya. Ƙarya yake yi, zancen banza ne da ya fito daga bakinsa.
Amma na ga tattaunawar da aka yi da su biyun da ka faɗa, shi shugaban kwamitin harkokin waje na majalisar dattawa da shi kuma shugaban kwamitin harkokin waje na majalisar wakilai, a ɗaya daga cikin kafafen yaɗa labarai ta talabijin.
baya rabu da
Abin da ya faɗa cewar bayan sun gama wancan gani da shugaban ƙasa akan matsalar da take da nasaba da harkokin ƙasashen waje, a matsayinsa na shugabannin kwamitocin, a matsayinsa na ɗan Kano, ya yi wa shugaban ƙasa magana saboda yana ganin bai kamata ya baro gurin shugaban ƙasa bai taɓo harkokin siyasar da suke faruwa a jihar Kano ba. Ice ya taɓa alli da shugaban ƙasa akan wannan mas'ala ta wannan turka-turka da kuke yi a nan jihar Kano. To kuma me zai zamanto kuma a ce
A bakin shugaban ƙasar kaji?
A to ai shi ya faɗa.
A'a, Abdulmumin Ƙofa ne ya faɗa.
Eh, ai shine nace shi
To zancen banza yake yi, ƙarya yake yi, ba a yi wannan ba, domin ba shine ikai shi ba, shine ikai su ukun wajen Ahmad Bola Tinubu ba. Ina so
ana jifan tsuntsu ɗaya, tsuntsu biyu da dutse ɗaya ba wani
To shi bai jefa ba. Tsuntsu ɗaya aka jefa da dutse ɗaya, domin a kansa dama aka yi zaman. Shi tsuntsun da za a jefa shine mutanen Nijar, waɗannan lalatattun sojojin, a kansu aka yi zaman fiye da komai. Amma Abdulmumin ya zo ina propaganda. Ai kaga da ice kawai sun yi taro da shugaban ƙasa, ya je ya ga shugaban ƙasa kuma ya gaya masa matsalar da take tare a Kano, ba dan wani abu ba, dan ya amfani watan da kwakwalan 'yan Kwankwasiya. Kasan ba su da basira, ga propaganda banza, ga iskanci kala-kala na siyasa a wajensu. Suka zo suka ruɗe mutane, wai har da wani cewa za a ba wane ne ambassador, za a ba wane ne ambassador, ambassador Isra'ila wane ne. Duk zancen banza ne da ke
Da wa da ƙani ana ta rigima akan wanda za a ba ambassador.
To ai zancen banza ne, dukka su ne suka zo suka yi wannan rudin. Wallahi ba a yi wannan magana ba, ai ni ina Abuja.
Wai ka je ne lokacin da suka yi ganin da shugaban ƙasa?
Alhaji, ko ban je ba, ai ni ina da bakuna da yawa, kuma ka san da ni da Tugga haka muke.
To shi Tugga ya gaya ma haka cewar ba a yi wannan maganar?
To ai zancen banza ne. Shi Tugga abin da yake gabansa magana aikin da aka bashi na harkokin waje. Ya za a yi Najeriya ta samu ɗaukaka, ya za a yi a kare mutuncin Najeriya, ya za a yi a kare mutuncin babbar ƙasa irin Najeriya da take ita ce uwa uba a Afirka ba. Abin da Tugga isa a gaba kenan. Bai sa gaba akan wani zancen banza irin na Kano ba. Kano jambal kalam, an riga an ƙare.
Ya zaka ce jabbal kalam?
Wallahi azimu an riga an ƙare. Rantsuwa muke, rantsuwa kawai muke jira daga nan zuwa 14 ga watan Januwari, insha Allah za a rantsar da
Ka manta kuna gaban kotun koli ka ce wai
A kotun koli da muke, ai ido ba kima ba, ido ba mudu ba, ya san kima Alaji. Ai su suka zubar da kansu. Yanzu ba gashi ba, irin wannan halayen nasu gashi nan suna cin kansu kamar gaiwa. Yau ina
Yanzu kafin ka tsallake wannan maganar, yake?
sakataren gwamnati
Ina zuwa, kafin ka tsallake wannan maganar. Maganar nan fa ta maslaha ta ko sulhu, kowa fatan ta ike ganin a samu. Me laifi ko kuma me kuke tsoro don an samu sulhu a tsakanin
So muke yi tukunna sai an rantsar da Nasiru Gawuna da shi da mataimakinsa, watan da shi da mataimakinsa ɗan albarka. Muke so idan an rantsar da su, to kowa ya shigo jam'iyyar APC ɗaya da ɗaya, ba za su shigo mana akan ƙungiya ba. Don haka Murtala Sule Garo su za a rantsar da su da Nasiru Gawuna.
Kuma na tabbata rantsar da su shine alheri. To daga baya 'yan Kwankwasiya in za su shigo, ba mu yadda su shigo muna ƙungiya ba. Shi kansa Madugun idan zai shigo, zai shigo akan wasu sharuɗa ne, domin ya riga ya zama cila kowa mai ciranin banza. Duk abin siyasarsa gaba ɗaya ya rushe, ya lalace. Ai dama mun ce daga wannan karan ba zai sake motsi ba a siyasa. To shi yasa kake ganin propaganda irin ta suka zo suka ruɗe mutane. Wallahi mutane, ina so in gaya muku, wannan taron da aka yi shine kashin bayan da suka je suka ga Ahmad Bola Tinubu. Kuma Ƙofa ƙarya ike, duk abin da zai rubuta a cikin social media ƙarya ike, yaudara ce. Ka san su 'yan Kwankwasiya sun saba yaudara, kamar yadda na ga wani kasa na su Kawu Sumaila suna ta ihu suna munna, wane ne wane ne. Ni kai na kawo ya bani mamaki. Kana da addinin Musulunci da komai, ka tsaya kai ma ka shiga layin masu yaudara, ka shiga layin maƙaryata.
Wai ko fannin Kwamanda, ji nake yi kafin a zaɓe yana daga cikin mutanen da kai tallan cewar a zaɓe shi, yana da nagarta ko ƙwarewar da ya kamata ya
Abin da babu a zo a yi. To ai ka san in na ce ma mutum ina nagarta, idan ya sauke isa ga hanya ta shirme, nakan faɗa masa gaskiya. Babu wani mahaluki, tunda na gaya Buhari ya kauce hanya, babu wani mahaluki a siyasa da ba zan gaya masa ba.
To amma wace hanya ce ya sauka daga ita ta rashin nagarta?
Dan na faɗa Ƙofa ƙofa. Shiwa?
Shi Ƙofa ɗin da
A rashin nagartar, ƙaryar da izo ina mutane isa mutane cikin ruɗani, cikin 'yan uwansa 'yan Kwankwasiya da ba su da kan gado masu shirme. Wannan shine dalilin da isa. Don haka ina so in gaya maka.
Baka fa bincika ka ga me hakikanin abin da ya faru.
Ai na san na san halin Ƙofa do Allah. Ai Ƙofa kusan cewa mun daɗe tare da shi.
Kuma kayi tallansa.
Na yi tallansa, amma kuma idan ya tsaya ƙarya, zan fito in ce ƙarya yake.
Amma yanzu gashi-
Idan ya faɗi gaskiya, zan fito in ce gaskiya yake. Wannan shine aƙida.
Ba kuma buƙata ce ta ci karo da buƙatar ka ba yasa kake faɗin haka misali?
To yanzu saboda Allah, yanzu idan ka tambaye shi Ƙofa da inda shi shekara nawa ba mu haɗu ba, za ka yi mamaki. Na fasa ci, na fasa sha.
Eh a'a, buƙatar wannan ci ya ce ai sulhu, kai kuma kana ganin ba za a yi.
To ai ba za a yi sulhu ba, domin magana ta gaskiya, sulhu akan ƙarya ɓarna ne. Kuma ba za ka zama mutumin banza akan ka san wannan sulhu ƙarya ne, yaudara ce, kai ka yarda da ita ba. Mutanen Kano, ina so ku kwantar da hankalinku. Kuma banda shirme irin na 'yan Kwankwasiya, duk shari'ar da ta je gaban Supreme Court ba a janye ta. Kun ce wai za a yi maslaha, za ku je ku zamu dattijan arziki, watan mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaba na national watan jama'iyya, a office, ku je ku bashi baki, ku yi bambaɗanci da sauransu, ya yafe. To shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje da wa ike gaba? Baya gaba da komai sai dai ku
Ka sani ko shugaban ƙasar ne ya ba su wannan sharaɗin?
A'a, shugaban ƙasa ba shugaban ƙasa ba zai shirme irin nasu ba do Allah.
Tunda ya ce sun gana da shi akan haka.
Shugaban ƙasa ai mai hankali ne, mai tunani, kuma dattijo ne kamar yanda.